Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi wa barakatu.
Na'am, malam, za mu so mu ji ya suna?
A sunana Muhammadu Nazifi Dangwani Yahaya Salih.
Na'am, Malam Muhammadu Nazifi, ko za ka iya gaya ma al'umma me dalilin zuwanka wannan waje?
Kamar yadda aka sani dai, ni ne sarkin matasan mahaddatan Alƙur'ani mai girma na jihar Kano. Shi ko Alƙur'ani dole sai da Ahlul Baiti. Wanda duk ya riƙe Ƙur'ani bai riƙe Ahlul Baiti ba, to kamar ya kama kafar wala ne. Haka wanda ya kama Ahlul Baiti ya ce bai riƙe Alƙur'ani ba, to ma ya san wata magana yake. Dole sai da guda biyun ake tsira. Wannan ya janyo muka zo. Wannan al'amari ne ba na iya wani firka daban ba. Duk musulmi in na ƙwarai ne, taron nan ya shafe shi. Wannan shine abin da ya zo.
Wani kira za ku yi ga al'umma da suke ganin haka ɗin?
Ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, muna wayar da waɗanda muke ganin za mu iya janyo tunaninsu da wanke kwakwalensu, kuma alhamdulillah jama'a suna wayewa da haka. Da in an zo sai a ce taron 'yan shi'a ne, yanzu ba taron 'yan shi'a ba ne, taron musulmai ne na ƙwarai. So da haka mun soma tunanin mu soma irin wannan tarurrukan a layukanmu da unguwanninmu da gidaddajinmu. Mutuncin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, irin wannan munasabar za mu ringa haɗa ta a unguwanninmu da gidaddajinmu. Eh, ba da sunan ƙungi, da sunan Ahlul Baiti. In dai mumini ne kai, addinin manzon Allah kake, to ka zo kana cin arzikin mutane, kana keta alfarmarsu ta gefe, dole za ka yadda Allah bai yi kamar su ba. Kamar yanzu a duniyance, in kana da ubangida a kasuwa ko a wani waje haka, za ga in ka gan shi ayan labai ƴaƴan shi, in ka gani kana mutunta su. Sai gidan manzon Allah.
Kamar al'umma, wane wasu irin irshadi za ku musu dangane da littattafai da sauransu da suka kawo wannan al'amari da ya faru na kisan ɗan manzon?
Na ɗauka cewa duk wanda ya karanta Islamic history zai gane wannan abu. Da musulmi da wanda ba musulmi ba, duk wanda ya san tarihin musulunci ya san an cutar da gidan Annabi Muhammadu. Ya rage naka, idan mumini ne na kware kai, sai ka dafa manzon Allah. Idan sun ma'amanu sun ma kafaru ne, sai ka dafa wa wasu manzon Allah. Wannan kawai fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'iri shine maganar.
To muna godiya.
Allah ya sanya alkhairi. Wannan abu da aka yi muna tawassuli da shi, kuma bukatunmu manya da kankana Allah ka biya mana. Wanda ba su gane wannan uzuri ba, suke ganin na 'yan shi'a ne, Allah ya watsakar da su. Allah ya watsakar da mu gaba ɗaya. Wannan uzuri ne na duk wanda ya yarda da addinin Annabi Muhammadu. Allah ya sanya albarka, Allah ya sanya albarka, Allah ya sa a tashi lafiya. Wanda ba su fahimta ba, Allah ya fahimtar da su. Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sanya alkhairi.